Hadisi ingantacce ne. Hadisi ya zo na har na mun soke farasan doki ala ahad rasulullah, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa aqalnahu, mun kaci. To shi a hujjar hadisin nan. Mun soke doki zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kaci. To amma har yau akwai magana biyu. Mun soke doki ɗaya mun ci, to don mi? Wahala ta ko yunwa ko menene ya halatta? Don akwai lalura da ka halatta abu ko yana haram. Akwai wani lafzi na hadisi fi mahamasatin, wata yunwa asabatna da ta sami. Sannan min rage min ya raba doki da saura su uku an ka faɗi. Wal haila wal bigala wal himera litarkabuha. To bisa an ka zaɓi to shi alfadarin da jaki ba. Su ba a samu hadisi kansu. Ko wanga ai don an samu hadisi ne. Wa hadisin ma ailan, da kuma hadisin Buhari da Muslim. Na har rasulu, manzo ya yi hani an luhumil humuril ahaliya, daga naman jakkai na gida, wa azana, amma ya yi izini fil haili ga doki. Wannan ma kanat al ayatu taqtadi anna al hayla wal bigala wal himayra mahluqatun lirrukubi wa zinati. Da yake aya ta hukunta cewa dawaki da alfadarai da jakkai an talice su ne don a hau don kawa, wa kana al akalu maskutan an, ci sai an kai shiru ba faɗai. To tun da shiru an kai ba a ce kakkuce ba. To dar al'amru fihi, sai al'amari ya ɗora kewaya alal ibahati wa tahrim, akan tsakanin ko halal ne ko haram. To fa waradat sunna, sai sunna ta zo, hadisi ya tuzgo bi ibahatil hayl da halaccin dawaki. To tunda dama shiru an kai, al'amari na nan tsakiya, suna halatta ko ba su halatta. To ga hadisi ya tuzgo da halatta doki. Wannan hai da kuma hani anil bigali, daga alfadarai, wal hamir, da jakai. Fa ahaza bihi Shafi da Ahmad, su sai sun kai riko da dalilin sun ga to ya halatta. Wal bigan wal hamir, amma alfadarai da jakkai muharrama, su kan abin haramtawa ne fi mashhuri mazhabin Maliki, ga mai shahara mazhaban Maliki, wifaqan li sa'ir al a'imma, kuma nan ya dace da sauran a'imma ne gaba ɗaya. Wakila an ce mugallazatul karaha, kun su ana ci shina dai da karhanci, kuma karhancin mugallaz kakkaura. Qala Sa'alabi ya ce yajibu alaman mallakahu Allahu shay'an min hadhihi al-hayawanat. Ya wajaba ga duk wanda Allah ya mallaka ma wani abu na waɗannan dabbobin an yarda bihi, ya tausaya musu. Kada ka aza majaki kaya kuma kai ta bugu ne. Ka aza kaya ka hau kuma ka bugu. Akwai mai ma aza kaya shi hau shi aza ɗanai kuma shi na bugu. Wa yashkuru Allah, kuma ya gode ma Allah ala hadhihi ni'mati, akan wannan ni'ima. Cewa inda babu wagga ni'ima kayan ga shi zai ɗauka su kuma bai yi. Wa fil muwadda, ya zo cikin muwadda marfu'an, hadisin marfu'i ne har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allaha rafiqun, Allah mai tausayi ne mai jin kai, yuhibbu rifqa, yana son a tausaya, wayar Allah kuma shi na yarda da jin kai mai tausayi, wa yu'inu, kuma yana taimakawa alaihi akan tausayi, ma la yu'inu, irin wanda bai taimakawa alal unfi, ga tsanani. In ka tausaya Allah zai taimake ka fiye da wanda in ka tsananta za ka cimma biyan buƙata. Ni ana Bahaushe kawai abin da sauƙi bai ba tsanani bai yi. To in ka sawwaka Allah shi ko zai taimaka fiye da wanda in ka tsananta zai taimaka. Fa iza rakibtum hadhihi dawaba hujuma, in ko hau waɗanga dabbobi bobaye, ma'ana ba su magana, fa anziluha manazilaha, ku sabkar da su wurin sabkar su. In an kai zango a tsaya su huta. Fa in kanat al-ardu jadabatan fanju alaiha binaqiha, in kun shiga ƙasa wadda adda bari babu tsire, sahara, to sai ku yi gaggawa ku yi maza ku hita tun suna da sauran naqiha kicinsu. Wa alaikum bi sayrin layli, kuma na umarce ku ku yi tahiyar dare, saboda ta fi sauƙi babu rana, jaki bai huka, Yana ta wahala da shi da ɗauki. Za ka ga an hau doki har wani ƙaimi akwai na keta tsini gare na ƙarfe da aka dandaga. In ana son shi takama a kawai. Mafi yawa kun san ƙaimi. Ƙarfe na ma tsinki. Sai a soka ƙafa gare. To da ana son doki shi takama sai a so sai a dandage a so kai. Ya ga ɗaya.
Ta dole.
Ta dole in. Ya ce na umarce ku da tahiyar dare za ta fi sauƙi. Fa innal ardu tuɗuwa bil layli, don ku ba komai ƙasa ana naɗe ta da dare ana saurin kai. Ma la tuɗuwa bin nahari yadda ba a naɗe ta da rana. Wa iyyakum wat ta'aris ala tariqi, kuma ina yi muku kashedi kar ku tsaya ga hanya kwanan sahi. Fa innaha duraqud dawabi, domin hanya ce ta dabbobi, wa ma'awal hayati matattara ta macizai. Kada mutum ya tai cikin dare ya ce ya tsaya da jijjihi wai kwana zai yi ko huta. Don inda zai kwance nan da aljannu da dabbobi da macizai hanyar su. Kai ka taho yanzu su sun daɗe nan suka tafi ko ba su san da kai ba. In suka zo sun haga sabon abu su kuma mataki za su ɗauka. Wa fihi amru ba amnu ba, wannan nuna sai an gyara. Fihi amrul masafir, ciki akwai umarni ga matahi fil hizbi in yana wurin da adda tsire an yamshi ya tafi ruwaida sannu sannu. An yamshi ya ruwaida ya su dabbobin suna taya suna kiwo. Wa yaksuru nuzula kuma ya yawaita sauka, shina yi shina ɗan tsayawa litar adawa buhu don dabbobi ne su yi kiwo. Izla lalura ta fi sur'a, don babu lalura yanzu kan gaggawa. Dama lalura da ta sa ai gaggawa don a hita fari, a hita inda babu tsire. To yanzu akwai tsire, sai ya tafi sannu sannu kuma yana yi yana ɗan tsaya. Wa ammal ardul jadabatu, amma ƙasa mai fari, fas sunnatu abin da as sunna an saira ya gaugauta tahiya li ya kharuja anha don ya fita daga ƙasa mai fari wa bi dabatihi shay'un min ash-shahm, da zan dabba na da ɗan sauran kici wal quwwati da ƙarfi. Dama wannan ƙiyu da aka faɗa bina qiha ash-shahm kici aka wal wadaku da ɓargo. Fala yajuzu an yahmilaha ma yadurra, kuma bai halatta shi ɗora mata abin da ka cuta mata na kaya. Wa ya khluqu ma la ta'lamun, Allah ce kuma yana talita abin da ba ku da sani kansa. Sadda aka magana dawaki da jakkai da alfadarrai da raƙuma an kasan ana ɗora ma kaya. Allah ce to muna talita abin da ba ku da sani. Yanzu gashi nan, ga jiragen ruwa nan, ga na sama, ga na ƙasa, ga tireloli nan. To Allah ya talita su don shi ya ba da kimiyya da basira ta yanzu. Ba ka ganin duk talita ta aka koya. Jirgin aiki hina, wani tsuntsu na, motocin ga wasu tsutsotsi na an kai misalin su suna taya. Duk dai kimiyyar ta hito ne daga Allah. Jirgin ruwa, ai Allah ne ya koya ma annabi Nuhu shi kera shi. Na an ka samu technology din yana ta faɗaɗa yana ta faɗaɗa. Shi Allah shi ya ba da formula an kai. Ya ce to ba shi kenan ba kuma. Mu duk sai mun ƙare wani abu ya hito wanda ba mu gani ba. Min al-ashiya'in nafi'a na abubuwa masu amfani wal ajiba kuma masu ban mamaki. Dore an ka ce ma wanda ya shekara 300 da mutuwa, an ka ce mai wata shigifa na jiɗa mutum 400 su shiga ta koma tashi, suna cewa ƙarya ne wanda bai ga jirgin sama. In an ka ce ma wanda ya daɗe da mutuwa cewa akwai wani jirgi da ka tafiya cikin ruwa wata 6, har wurin wasa akwai ciki da wurin ƙwallo da motoci suna yawo ciki. Bai yadda, ganin kai bai. To mu ma akwai wani abu tahe wanda sai mun wuce shi bayan. Wal maqsudu abin da dai an manuha da faɗin waɗanga abubuwa bayanu kamalil iqtidar, bayanin cikar ikon Allah. Cewa dai Allah yana da iko ga yin komai yadda so.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Wa alallahi qasdus sabili, bayanin hanya daidaitatta wajibi ne da Allah wajabta maka kansa. Allah ya wajabta ma kai ne yawa mutane bayanin hanya wadda a daidaitatta saboda jin kai. Ai bayanin mustaqimin dariq, bayanin daidaitatta hanya almuwassil mai sadarwa ila alhaqqi zuwa gaskiya. Shine Allah ka ta bayani, yana ta bayani, yana ta bayani cewa fa shi mai iko ne akan komi, kuma ayyuka ne shi kaɗai ka iya su, wai haka shi kaɗai ya cancanci bautar mutane. To shi wajabta maka yana yin wanga bayani rahamatan wa falala, don jin kai da falala, ba dole ba. Wata abiru bi ala, ibarar da ya da ala, ya ce alallahi ilamun bi annahu waqi, sanarwa ne na cewa lalle abin ga mai afkuwa ne, la muhalata ba makawa, bi mawjibil wa'adi, saboda wajabtawa alƙawari da Allah ya wajabta maka kansa. Yuqalu, ana cewa sabilun qasdun, hanya daidaitatta ko qasid, ay mustaqima, wanda a tsaye straight bata karkace. Wa min haja'ir, amma daga cikin jinsin hanyoyi akwai wadda aka karkatatta. Min jinsin sabili sabilun ja'ir, cikin jinsin hanya akwai wadda aka karkatatta, ha'idun anil istiqama, wadda ta kauce ma daidai, la yasilu ila al, ita ba ta kai mutum zuwa gaskiya, ba ta sadar da mutum zuwa gane gaskiya. Gayyar usuluba, nan ya canza tsarin magana ce. Wa in kana al-idlalu bi mashi'ati, ko da yake kasuwan ma ai da so ne, kamar yadda shi ka shirya rawa, to ko kasuwar ai waɗanda so su ɓace su ke ɓace. Amma sai ce shi ka bayyana hanya daidaitatta, to sai bai ce kuma shi ka bayyana karkatatta ba, sai ce cikin hanyoyin akwai karkatacce. Ya canza usulubin magana, li'annahu zakarahu bil ard, dan ya ambata ne ta hanyar gittawa, liyamtaza an sabilil haqqi, don ya bambanta daga hanyar gaskiya, wali annahu lam yatahammal bayanan dariqid dalal, don kuma bai dora ma kai ne bayanin hanyar bata ta shirya da ya ce zai bayyana. Ai da ka gane ta shirya shikenan, kana gane bata, ba sai ai ma bayanin bata. Da an ce ma ka tashi, to yanzu ka san zamnawa ka laifi ko? Da an haɗin gaskiya to ana gane kishiyarta kenan ita ta ƙarya. Walau sha da Allah na so, lahadakum, da sai ya shiryar da ku gaba ɗai ajma'ina ila qasdis sabil. Wato kenan waɗanda suka ɓace su mashi'a Allah ta su ma da ɓatan so su. Don inda Allah na so sai kowa shirya, ko wa'azi ba sai an yi ba, ko manzanni ba sai an aiko ba. To amma haka ya so. La yazaluna mukhtalifina wa lidhalika halaka. Mutane ba su gushewa suna saɓani, dama don su yi saɓanin ya talice su, saboda adalci ne shi bayyana. Ai shi yasa ba a izo mala'iku cikin ƙasa ba, saboda mala'iku ba su sabo. Sai an ka izo mutane su da ƙasa, saboda in an zo wajen yanke hukunci a adalcin Allah shi bayyana cewa wanga aikin ƙwarai yayi an ba shi sakamako na ƙwarai an sa shi aljanna, wanga ɓanna yayi an yi mai sakamako na ɓanna an kai shi wuta. Sai adalci shi bayyana. Saɓanin in kowa shiryayye ne, to wa za a sawa wuta?
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات.
Wala anaba.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
To sai Allah ya koma kuma zuwa ga wata aya wadda ka gwadin cika ikonsa, wadda kuma shi ɗai ka iya yin su. Saboda haka suna hidda cewa lalle dai Allah ɗaya ne kuma shi ɗaya cancanci bauta, don ga ayyuka ne ba wanda ka iya. Huwa allazi anzala minas sama'i ma'a. Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Ban tunanin akwai wanda ya taɓa da'awa ko yake iya da'awa cewa yana iya yin ruwan sama. Allah ne kawai ke iya saukar da ruwa daga sama. Istadalla awwalan, can farko Allah ya kafa dalili ala wahdaniyatihi ga ɗayantuwarsa cewa shi kaɗai ne, bi khalqis samawati wal ardi, da talittar samai da ƙasa. Don su ma babu wanda ya taɓa da'awa shi ya talice su. Kahuran ma Allah cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulanna Allah. In ka tambaye su har da rantsuwa da lam, wala in, wallahi in ka tambaye su waye talice samai da ƙasa, za su ce Allah. Saboda suna da wannan tauhidin rububi na cewa Allah ne an rabbul, shi na ke komi, amma wanda ba su da tauhidi uluhi na cewa shi ɗaya cancanci bauta. Don haka ya kafa dalili farko ga talittar samai da ƙasa, da anna hal usul, don su a asali. Summa bi halqil insani, sannan ya komo ga talittar mutum, wasa'ilil hayawa da sauran dabbobi da ambaton su ya gabata masu rai. Summa bi ahwalin nabati, yanzu kuma ya komo ga halin tsire. Izahatan lishubha, don gudda rikici an asharafil madalibi, daga mahi ɗaukaka abin nema. Dama mahi ɗaukaka abin da ake nema ga ɗan adam ya gano cewa Allah ɗaya ne. To yanzu ana son a gudda rikici da wannan abin biɗan mai girma na tauhidi. Sai ya fara da asali halittar samai da ƙasa. Saboda in babu ƙasa babu ɗan adam, in babu sama babu ɗan adam, babu dabbobi, don babu ruwan kenan wanda shi asababin rayuwa. Lakum minhu sharabun, abin sha ya tabbatar muku daga ruwan. Ruwan gada aka saukar daga sama su ne kuke sha, tashrabuna ku kuna sha. Walakum ɗin nan sila anzala ne, wato huwa allazi anzala, shi an wanda ya saukar da ma'an ruwa minas sama'i daga sama, lakum don ku. Sai minhu sharabun ya zan sabuwar magana. Au ko habaru sharabun, labarin sharabu ne kamar wanda na faɗa. Sharabun abin sha lakum ya tabbatar muku minhu daga min din ta minhu tab'idiyatun taba'ali ce, don ba duka kuka sha, daga cikin su ne kuke sha. Muta'alliqatun bihi, wanda ke da alaka da shi. Wa minhu, kuma daga waɗannan ruwan shajar, yanzu ga min ta ibtida'i ce, itacen suna faruwa ne daga ruwan sama. Min zalikal ma, daga waɗannan ruwan da aka saukar aka samun itace. Me ake ce ma ice? Malahu saqun min nabatil ardi, duk abin da ka iya cirowa ga ƙasa ya miƙe ya yi ƙwabri ya yi sama, to shi ice. Yambutu yana cirowa ne bi sababihi, saboda sababin saukar ruwan sama. Fihi tusimun, ciki kuma kuke kiyo, tar'auna mawashiyakum, kuna kiwon dabbobin ku bin ra'ayi min asamal mashiya. Tusimuna ɗin an cago shi daga asama, ya yi kiwon almashiya ta dabbobi, ko kuma fasamat hiya, sun yi kiwo da kansu. Ana cewa an yi kiwon su, ana cewa sun yi kiwo. Ai ra'aha ya kiyace su. Asluhu asali ne min as-sawmati ne na alama, wa hiya al-alama li'annaha tu'assiru fil ardi bil ra'yi, domin suna tasiri ga ƙasa da yin kiwo bi alamatin da alamomi. Wa min ash-shajari ma yabqa shita'an wa rabi'a, cikin itace kuma Allah ya su daban-daban. Akwai wanda da rani Da damana da ɗari duk ana iya samu yana nan. Wa huwa al-izamu, su ne manya-manyan itace. Wa minhu ma yabqa asluhu fi shita'i, akwai wanda kuma asali ne ka wanzuwa lokacin hunturu. Ya bushe amma asalin na nan, wayan butu sai shi sake tsirowa fil rabi'i ga damana. Wa minhu ma la yabqa lahu shay'un, akwai wanda komai bai ragewa nashi, kalbu kuli kamar mabunkura ƙasa. Wa yajibu ala sahibil mawashi ra'ayuha. Yanzu ya koma fiqh kuma. To wajibi ne ga mai dabbobi, yanzu fiqh na alƙalai da kowa za su yi amfani da wanga. Wajibin mai dabbobi ne ya yi kiwon su, aw alafaha, ko ya turke su ya ba su tamna. Fa in ajada batil arda, in ƙasa ta yi fari babu abin da za a kiwo, to ta ayyana alafa, ya ayyana gare dole ya turke su, in ma sai ya sai da wasu ya sai ma wasu abinci, aw bai ko ya sayar in bai iya kiwo. Haka za a hukunta mai dabbobi in ya bar su da yunwa. Ashe to ko kuma ya sake su ɗaya su ci na mutane, ko dai ka ba makiyayi, ko kai ka hita da su kiwo, ko ka turke su ka cishe su da ka sai da wasu ka ci da wasu, ko a sayar gaba ɗaya, ko a yanke in kana mai matu kalmin waɗanda aka ci. Yumbitu lakum bihi zar'a, yana tsirar muku da shibka bihi da ruwan ga ai bi zalikal ma da waɗancan ruwan. Qara Abubakar ya karanta bin nun, numbitu muna cirar da azzar a shibka lakum gare ku bihi da ruwan. Ala ta'azimi, bisa ga girmamawa. Sai Allah ya girmama kai ne, ya kira kai ne jam'i, saboda jam'i na nufin girmamawa. Iltifatan, yana mai waiwayawa min al-gaibati, daga gaiba. Bayan ana ba da labarin shi Allah shi ka kaza shi ka kaza, sai ya dawo yanzu shi ka magana, ya ce muna cirar muku da shibka. Wasu zaituna, muna cirar muku da zaituni, wannan hila da itacen da binnai, wal a'naba da inabi. Wato cikin ma abin da muke cirar muku da saukar ruwan nan akwai abinci, akwai abin marmari, akwai kayan miya. Ba wai ci dai ba, ita shibka ita ce abinci, dawa, gero, shinkafa, to ga zaituni, mai ne aka amfani da shi, controller ne, shi kun ka sani ko? Ga itacen da binnai, har ka kwalamata da abin marmari, ga inabi, kai min kulli samarati, da dukkan 'ya'yan itace. Ai ba ala kulli hasashen dukan su, li'anna ma fil imkani lam yaqa kulluhu bil fi'l. Don abin da ka yiwa ba kuma duk aka yi ba. Ko yana yiwa a yi abu, to kuma akan yi sashi a bar sashi. Amma duk suna yi. Domin waɗanda aka magana da su, akwai waɗanda su a ƙasarsu zaituni bai yi, itacen da bai ba su yi, inabi ba shi, shifka ɗaya ka yi, kamar munan wajen. Don abin da ka yi wa ba zai afku duka ne ba aikace, lafiyar duniya wa lafiyar janna, ko duniya ko aljanna. Wata ƙadima ma yusamu fihi ala ma yukalu minhu, gabatar da abin da aka kiwo sannan wanda aka ci. Allah sai da ya ce shajarun fihi tusimuna, sannan ya ce yumbitu lakum bihi zar'a wa zaituna. Sai da ya faɗi abin da kuka kiwon dabbobi, sannan ya faɗi wanda kuka ci. To ya gabatar da kiwon dabbobi bisa ga cin kuku ku da adda dabbobin. Ya ce li kaunihi ahamma inda al-arab, saboda su Larabawa da Qur'anin ka sauka a hannunsu lokacin su, to kiwon ya yi muhimmanci gunsu, don abinci ana kai musu shi ko ina. Domin ya yi muhimmanci gun Laraba al-muhadabina waɗanda ake magana da su, li'anna julla aishihim, don mahi yawan abincin su albanul an'am, nono na dabbobin ni'ima, wa malbasuhum, tuhahin su azwafuha, gashin nan nasu na kaɗa da wabaru, gashin raƙuma da ash'aru, jam'u sha'arin na gashin tumaki da awaki. Wa min zalika taqdimu az-zar'i wa tasmiyah lil ajnas as-salasa. Yana daga cikin wannan gabatar da shibka, ya ce yanzu talakum bihi zar'a, sannan cewa zaituna wannan nahila. To duk yana cikin gabatar da abin da a ahamu wanda ya muhimmanci. Da fitowa ƙarara a huɗu jinsin ga uku, zaituni da nakhilu da la'anab. Wa tartibu ha da jero su haka, a fara faɗin zaituni sannan icen dabino sannan inabi.
Shi ma duk yana cikin wancan abu na taqdimul ahammi, gabatar da abin da ya muhimmanci. Wa zakar samar, sannan ambaci yayan itace tafsilan wa ijmalan, don hitowa kwata-kwata da kuma faɗi jumlace, kama fa'ala, kamar yadda ya aikata fil hayawani ga dabbobi. Ya fara faɗin an'amu, ya ce wal an'am halaka halakum, sannan ya kai ga haila da bigala da himara, ya ce litarkabu. Liyunabbiha bi zalika, domin ya faɗakar da mutane da haka, ala azimi qudratihi, ga girman ikonsa, wa jazili ni'matihi, da gwaggwaban ni'ima tai, ala ibadihi, ga bayansa. Inna fi zalika al-mazkur, lalle cikin wanga abu da muka ambata, la ayatan, akwai aya, alamatan, alama, dalatan, mai dalili, alal qudrati, ga cikar ikon Allah, wal wahdaniyati, da kuma zama ne ɗaya. Amma fa liqaumin yatafakkaruna, sai ga mutanen da ka tunani fi sun ga aikin Allah, fa yu'minuna, sai su yi imani. Wa man ta'ammala, duk wanda yayi tunani ya lura, annal habbata, ƙwaya, ta ƙa'u, tana faɗawa fil ardi, cikin ƙasa, wata sulu ilaiha, ta sadu zuwa ƙasa, wata sulu ilaiha nadawa, damshin nan na ƙasa ya sadu da ita, tanfuzu fiha, ta zarce cikinta, fayan shaqqa alaha, saman ta ya tsage, wa ya haruju min hasaqu shajar, har ice ya fito ya yi ƙwari ya yi sama, wayan shaqqu asfalaha, kuma ƙasan ta ya sake cagewa shi ko don ta yi sayu ƙasa ta tsotso sanyin ruwa. Fa ya haruju min uruquha, sayunta su hito, summa yanmu, ya daɗu yana ƙaruwa, wa ya haruju min hul awraq, kunnuwa kuma su hito, wal azharu, da hure, wasu mari, da ɗayan itace, wal hububu, har a kai ga ƙwaya ta hito, mushtamilan, wanda ya tattara, ala ajsamin mukhtalifa, ga jikunkuna daban-daban, mukhtalifatul ashkali, waɗanda adda kamannu daban-daban, wadda ba'i, ɗabi'u daban-daban, ma ittihadul mawadi, tare da cewa kuma madda guda ce, ƙasa. To alima, shi a jawabin man ce man ta'ammala, wanda ya lura da cewa ƙwaya ta fa guda za ta sadu da ƙasa, ta fashe, sama ya fashe, ta yi sama, ice ya fito, ƙasa ya fashe, shi ko su yi ƙasa, su yi sayu don tsotso ruwan ƙasa, sannan kunnuwa su fito, har a kai ga hure, har a kai ga ‘ya'ya. To wanda ya lura da haka, alima, zai san anna zalika, lalle wannan, laisa, bai zan ba, illa bi fi'il fa'il, dole aikin wani mai aiki na, dole akwai mai aikin nan, kuma mai aikin nan mukhtaru, mai zaɓi na, ba a sa shi ba a hana shi, wanda so ya kai, muqaddasan, wanda ya tsarkaka, an munaza'atil aldadi, daga jayayya da wasu kiyoshi, wal andadi, da tamka, babu bai da tamka ko kishiya. Wala Allah mai yiwa ne fassarar ayata bihi, ya rabe ayar da shi da zalika, don haka ya ce liqaumin yatafakkarun, ya ce ga mutanen da ka tunani, saboda in ka yi tunani za ka gano cewa lalle aikin ga akwai mai yi, kuma wanda ka yi ne shi kaɗai.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wasakhara lakumul laila wan nahara, ya hore muku dare kuma da yini. Kaji. Ya hore dare ku je ku huta, ya hore yini ku je ku nemo abinci. Wa shamsa, ya hore rana, wal qamara, da wata. Bin nasbi ana karanta wa shamsa lil jamhuri, ga mahi yawan makaranta, sai ya zan adafina alama qabla ga abin da a gabaninsa shine laila wan nahara. Wa bin rami kuma an karanta wa shamsu libni Amir, sai ya zama muftada. Wato sahara lakum laila, ya hore muku dare, wan nahara, da yini. Wa shamsu, ita ko rana, wal qamaru, da wata, wan nujumu, da tamrari, musahharatu, waɗanda an ka hore na, bi amrihi, da umarninsa. Bil wajhaini, shi nujuma din shi ma da fuska biyu, wan nujuma ko wan nujumu.
Shi kuma musahharatun, idan an yi nasba ga shamsa da kamara da nujuma, sai a ce musakharatin da nasba sai ya zan hali. In ko an yi musu raf'a, shi ma sai a yi mai raf'a sai ya zan labarin mutane. Bi amrihi, da umarni ne, ai bi iradatihi, da nihi ne, kaifa sha'a, yadda ya so. Liyanfa akum bi hadha, ya amfane ku da su. Wa fihi raddun, na akwai raddi alal falasifa, ga malaman philosophy, wal munajjimina, da malaman tamrari da astronomy da philosophers, allazina ya'taqiduna, waɗanda ke kudurta cewa wai anna hadhihi najuma, su waɗannan taurari, la har tasarrufu, wai suna da tasarrufi na aikin da suka yi fil alam sufli, ga duniya ta ƙasa. Suna sama amma suna da aikin da suka yi a nan ƙasa. Is ahbar Allah, domin Allah ya ba da labarin annaha musakharatun fi nafsiha, su kansu horarri na an hore su ta haka ƙahar ƙarƙashin rinjaya ta suka ba su da tasiri, komai ba su yi sai abin da Allah ya so. Laysa laha tasarruf, ba su da wani tasarrufi fi nafsiha, ga kansu. Fallan balle ma wai su yi tasiri an gairi ha daga waninsu, ko ga kansu ba su da tasiri sai wanda aka so da su, balle kai su yi gare ka. Bal bari wannan magana, huwa allazi sakharaha, shi Allah shi an wanda ya kore su limanafi ibadihi, don amfanin bayansa. Wanda za don haka ma hatamal ayata, ya rihe ayar bi qaulihi, da cewarsa inna fi zalika la ayati, lalle cikin haka akwai ayoyi, li qaumin ya'qiluna, amma sai ga mutanen da adda hankali. Can ga waɗancan ya ce li qaumin yatafakkaruna, can sai an sa tunani, nan ko hankali ɗaya na isa a gane. Da haka ne ce li qaumin ya'qiluna, wato in baka gane wannan ba baka da hankali, amma can ko kana da hankali sai ka yi tunani. Ay yasta'miluna uqulahum, waɗanda ke aikatar da hankulansu. Jama'al ayata, nan yayi jam'i ga aya wanda yake can wadda ta gabata Ibrahim yayi cewa inna fi zalika la ayata, nan ko la ayati, nan misa ya jam'i. Wa zakkara al kuma ya ambaci hankali. Li'anna ma zukira, don abin da an ka ambata, ya dullu, yana gwadi ala anwa'in, akan wasu nau'uka, min ad-dalalati, na dalilai zahira wanda an bayyana, li zawil uquli, ga duk ma'abuta hankali, as-salima, wanda a tsirare lafiyayye, la tahtaju ila fikrin, su ba su buƙatar sai an yi tunani, ka ahwalin nabati, kamar halukan tsire, su suna buƙatar sai an yi tunani.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية، إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Allah shi ma taimako.
صدق الله العظيم.
Wasakhara lakum, kuma ya hore muku, ma zara'a, abin da ya ƙaƙa, lakum, don ku filar cikin ƙasa. Ga talitoci nan yayi cikin ƙasa waɗanda ba ku iya tasarrufi da su in babu horewa ta. In babu horewa Allah, ya za ka yi da raƙumi? Ya za ka yi da doki? Kana da daga ta da ƙaimi, har sai an roƙe ka ka tausaya musu. Kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa yardahu wa yu'inu alaihi ma la yu'inu ala al-unfi, fa idza rakibtum hadhihi ad-dawab al-hujum fa anziluha manazilaha. Ce ku tausaya ma dabbobin. To in babu horewa Allah sai ma an ce ka tausaya ma raƙumi da doki. Kai ɗaya zai sa su. Ko ƙashin ijiya ta ɗaya buge ta. Na'am. Min hayawa ne, na abubuwa masu rai, dabbobi ke wani batin da tsire, wa gairi zalika, da wani wannan, duk ya hore muku, ya talita don ku yi amfani. Mukhtalifan alwanuhu, suna wanda launukan su ya saba, wa asnafuhu, da dangoginsa. Su ma dabbobin da tsiren launin su kala kala ne, kuma dangogin su kala kala, hatta la yashtabihu ba'dahu bi ba'd, har yadda sashi ne bai rikitarwa da sashi.
In ka ga wanga ka san kaza na, in ka ga wanga ka san kaza na. Gwaiba ba ta yi kama da mangwaro ba, mangwaro bai yi kama da lemu ba, raƙumi bai yi kama da jaki ba, jaki bai kama da doki. Har yadda da ka ga wanka ce wanga kaza ne. Inna fi zalika, lalle cikin haka la ayata, akwai aya. Amma fa liqaumin yazakkaru, sai ga mutanen da ka tuna cewa su tuno cewa anna ihtilafaha, sabawa jinsin abubuwan ga da launukansu, laisa bai yiwa illa bi sun isani, sai da aikin wani mai aiki hakimin kuma mai hikima. Wannan ma kana launi fi gayatin zuhuri, da yake shi launi shi ko yana ga matuƙar bayyana, tunda magana an kai ce mukhtalifan alwanu, wanda launin su ya saba. To launi kaga ai ga hili shi, don haka an karhe aya da qaumin yazakkaru. Wancan da sai an yi tunani ɓoye shi ke, ai ne qaumin ya tafakkaru da an kai. Wanga shi ko da aikin hankali ne, duk qaumin ne aka yi ba. Wanga shi fi gayatu zuhuri, ya kai matuƙar hita ga hili. Khatamal ayata, shi yasa ya rufe aya bit taskiri, da tunawa ce li qaumin yazakkaru. Allazi huwa iltifatun nafs, wanda shi tunani baya ɗaya za ka tuno, rayuwar ɗaya za ka ɗan waiwaya da ita ilal hasili inda zuwa ga abin da ya taɓa faruwa gunta, sai ta tuno shi bila takallufin, ba da wani wahala. Wannan ma zakara bada'i al'alamin ulwi, da Allah ya ambaci abubuwa masu ban shawa da ya talitta sama, wasu da waɗanda ya talitta ƙasa, hassa sai ya keɓe ajaibal bahari, abubuwa masu ban mamaki su ko da a cikin gulbi na ruwa, wa kasarata da kuma yawansu. Faƙala, sai ya ce, yanzu in mun dawo sai mu shiga gulbi ba da abin da a cikin ruwa.
Allah saka da
Amin.